Gwamna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana wani bayani ga mutanen Kaduna, inda ya yi wani furici mai harshen damo, wato mai ma'ana biyu. Ku biyo mu don jin abin da ya ce. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. El Rufa'i ya bayyana cewa ko da za a bashi muƙamin ministan Abuja ba zai karɓa ba domin shekarunsa sun wuce wurin. Ya ce shi ko Kaduna ba zai riƙa zuwa ba in ya bar gidan gwamnati a 29 ga watan Mayu, sai dai in ya zama dole ne ya zo. El Rufa'i ya bayyana cewa yanzu shi fa ya girma muƙamin ministan Abuja, don haka a nemi matasa masu jini a jika a ba su. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya bayyana cewa ba zai riƙa zuwa Kaduna ba har sai in ya zama dole bayan kammala wa'adin mulkinsa. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a Abuja a wajen taron ƙaddamar da wani littafi a ranar Talata. A rahoton The Cable, El Rufa'in ya ce ba zai amshi kujerar ministan birnin tarayya ba ko da an bashi. Sai dai gwamnan bai bayyana cewa ko zai zamo ɗaya daga cikin waɗanda za a tafi da su a wannan gwamnati ba. Illa iyaka dai ya bayyana cewa ba zai karɓi kujerar ministan Abuja ba. El Rufa'i dai ya kasance shine tsohon ministan Abuja a lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo, wanda a lokacinsa an yi manyan ayyuka, ciki kuwa har da rushe-rushen manyan wurare a birnin. Na gama aikina, na gama, bana waigawa baya. Tunda na bar birnin tarayya ban ƙara komawa ba sai a shekarar 2016, lokacin da aka ba wani ɗan ajinmu na sakandare muƙamin minista. Duk wani mukami da na bari bana sake waiwayar shi. Idan na bar Kaduna nan da kwanaki 19 ba zan riƙa ma zuwa ba sai in ya zama dole. Ya ce a saboda haka baya wani tunani akan kujerar ministan birnin tarayya, wanda dalilin haka ne ma yasa baya sanya wa kowa baki a cikin ayyukan shi. El Rufa'i ya ƙara da cewa ko da an bani muƙamin to ba zan karɓa ba in tafi Abuja. Kamar yadda na ce, bana maimaita aji, kuma na san matasa masu ɗanyen jini da zan iya turowa su yi aikin fiye da yadda na yi a lokacin ina ministan. Shekaru na sun yi ma muƙamin yawa, yanzu na girma yin rusau. A samu matashi mai jini a jika ko matashiya a bata muƙamin. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.